Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake sada da su a cikin shirinmu na Baƙonmu na Mako. Baƙonmu na Mako shi ne yake gabatar muku inda tana da shugabannin hukumomi, yake tana kan muhimman batutuwa da suka shafi ci gaban jihar nan da kuma gwamnatin jihar Kano da kuma al'umma baki ɗaya. Kamar yadda kowa da ya sani, lafiya ita ce uwar jiki. Da hakan ya sa gwamnatin jiha da ta tarayya ta ɓullo da aikace-aikace da za su shafi ci gaban al'umma da kuma inganta lafiyar al'umma. Hakan ya sa aka ɓullo da wata hukuma sakacen ta wadda ta taimaka taimakekeniya domin inganta lafiya da kuma yadda mutane za su samu damar samun ganin likita a cikin sauƙi da kuma dukkan a inda suke, wanda ba ma'aikata masu ƙaramar ƙarfi ko kuma wanda suke da wasu matsaloli. Amma shin al'umma sun san da wannan hukuma, sun san yadda su ci wannan moriya, ko kuma sun san inda za su je domin su gani sun samu wannan tallafi? Hakan ya sa muka gayyato ɗaya daga cikin daraktocin wannan hukuma ta taimakekeniyar lafiya ta jihar Kano, wato Malam Sadiq Imam Abdullahi, domin za mu yi jawabi dalla-dalla inda zai mutane jawabi akan yadda ita wannan hukuma da aikinta da yadda mutum zai shiga da yadda kuma take gudanar da ayyukanta ga al'umma. Malam Sadiq Imam Abdullahi, muna barka da zuwa a wannan shiri. Malam Sadiq dai darakta ne na planning na wannan hukuma.
Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a.
Malam Sadiq, to ko in ce darakta, idan ana cewa hukumar taimakekeniyar lafiya a jihar Kano, mutane masu kallon mu za su ji ita wannan hukuma ya take ne, ya kuma aikinta.
To, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, arrahman rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Wato jama'a, ita hukumar taimakekeniyar lafiya, kamar yadda sunan ya nuna, hukuma ce da aka ƙirƙire ta a kan doka lamba 3 ta shekara 2016, wanda idan muka duba yau aƙalla aƙalla tana da kusan shekara 10 kenan da ƙirƙira. To amma kusan bata fara aiki ba sai kusan shekara 2017 sannan ta ɗan fara aiki. Saboda tsare-tsare da aka zauna wanda ƙwararrun kula da lafiya da ƙungiyoyi na masu tallafawa harkar lafiya suka zauna, aka zauna aka fito da ita. Wato ita hukuma ce da aka fito da ita domin ya zamana cewa an sauƙaƙa ma al'umma mazauna jihar Kano sauƙin kashe kuɗi wajen kula da lafiya. Shi ne babban maƙasudin abin da ya sa aka ƙirƙiri ita wannan hukuma. Kuma baya ga haka, ita wannan hukuma, hukuma ce da ake sa ran taimakawa wajen ya zamana an cimma wani ƙuduri da ake da shi na harkar kula da lafiya, wato Universal Health Coverage. Ya zamana cewa harkar kula da lafiya ta zama kusan ba wata aba ta tashin hankali ba. Tunda mun riga mun sani yau al'ummarmu duk inda aka ce ba lafiya, to hankali ya tashi. Ta ina za a fara? Nawa za ka tanada? Da ina za ka je? Wane waje ina ne ya fi sauri? Ina za ka samu biyan buƙata? Ina za ka samu magani? Duk waɗannan su ne tambayan da suke fitowa a zukatan mutane duk sanda aka yi maganar rashin lafiya ta taso. To ita wannan hukuma ta zo da tsare-tsare, tana da tsare-tsaren muhimmai guda uku. Wato tsari na farko da take da shi shine tsarin da ake kira formal sector, wanda yawanci asibitoci sai a ce mishi kacima, tsarin kacima. Sai kuma tsari na biyu shine informal sector. Wato formal sector dai a Hausance kamar yadda muka sani, wato wani tsari na al'umma wanda suke a shirye, a killace, a tsare da kuma jagoranci, shine formal sector. Wanda misalin formal sector ɗin nan yana da kaso-kaso. Akwai tsari na ma'aikata, ma'aikatan gwamnati wanda kamar Duk wani ma'aikacin jiha da na local government ya sani cewa akwai deduction da ake yi daga albashi wanda yake mataki-mataki ne. Ya fara daga waɗanda ake cirewa 1,250 har zuwa 20,000. Akwai wanda ake wannan kamar su kwamishinoni da wannan su ne tallafinsu ko kuma taimakekeniyarsu take da wannan. To sai kuma tsari na wato 'yan fansho. Shi ma kuma idan ka gama aikinka, shi ma haka za ka zo za ka ci gaba. Kuma kamar yadda muka sani, shi kanshi fansho abu ne da yake da tsari kuma ana kula da shi, yana da jagoranci da komai. Sai kuma banda shi abin da yake wannan, sai wanda ake kira OPS, wato Organized Private Sector. Shi ma tsari ne wanda ya shafi kamfanonuwa, musamman kamfanonuwa wanda suke da ma'aikata fiye da biyar, daga biyar zuwa sama. To su ne wanda ake kira OPS. Duk suna ɓangare na formal sector. So informal sector kuma shi wannan shine ƙungiya, shine tsarin da yake mai cin gashin kansa, wanda ya shafi kamar masu 'yan acaɓa, masu tuyar awara, masu tuyar ƙosai, masu wannan daidai masu 'yan ƙanana ƙananan sana'o'i wanda ake kira artisans. To duk su ne wannan tsarin ya shafe su, shine wanda ake kira informal sector. To sai kuma tsari na ƙarshe shine wanda ake kira vulnerable program. Shi vulnerable program wato tsari ne wanda yake na al'umma da suke da rauni, al'ummar da suke buƙatar taimako. Misali, yaro ɗan ƙasa da shekara 5, wanda duk inda ka ga yaro ɗan ƙasa da shekara 5 ko a bakin hanya ne sai ka tambaye shi, "Kai, ina babanka, ina babarka, ina za ka je?" Duk rashin wannan ɗinka sai ka wannan, saboda yaro ne ɗan ƙarami yana buƙatar taimako. Akwai kamar mata masu ciki, akwai kuma da sauransu irin masu buƙata ta musamman da suna nan su ma gida-gida wanda suka faɗa kan wannan. To shi kuma vulnerable program kusan yana da reshe kamar kashi biyu. Akwai reshen shi na farko shine a federal government, wato hukumar ƙasa, hukumar kula da lafiya ta ƙasa ta fito da tsari wanda ake kira Basic Healthcare Provision Fund, wanda shi kuma gaba ɗaya shirin shiri ne na vulnerable program, wanda ita ce take ɗaukan nauyinsa. Ita ce ta saka jihohi aka buɗe musu account a babban banki na ƙasa CBN. Duk lokacin da su kansu can ƙasa aka saka a cikin akushinsu, to za su zo su ma sai su ɗauka sai su saka a akushin jihohi. To kuma tsari ne wanda yake tafe da abin da ake kira counterfeit funding. To su ma jihohi akwai kaso da ake buƙatar su saka a cikin asusun. Shi ne wanda ake kira equity, wanda kuɗi ne su ma yana da murabba'insa wanda ina ji kamar ko 1% ne da ake magana za a saka a cikin akushin. In aka saka a cikin akushin domin shi kan shi a ebi masu kula da lafiya, a ebi masu rauni waɗanda za a kula da lafiyarsu. Shi ne abin da ake kira equity. To alhamdulillahi, kusan kamar yadda tsarin gwamnatin jihar Kano yake, Allah ya albarkaci gwamnatin jihar Kano da hukuma da ake kira KHETFund, wanda hukuma ce ta asusu na harkar kula da lafiya, wanda tun lokacin da aka yi shirin nan aka tsara suke ba ma ita hukumar nan ta taimakekeniyar lafiya wani kaso daga cikin abin da suka samu domin a yi wannan program ɗin na equity. Wanda wannan program ɗin na equity shi ne kuma a cikinsa aka haifi shirin da ake kira Abba Care, Wato shiri na musamman wanda ake kula da sikila masu amosanin jini, wanda ina ga a sati biyun nan ma da suka wuce ne, mai girma gwamna ya je asibitin Murtala, ya yi tattaki da ƙafarsa ya je asibitin Murtala ya buɗe sashe guda na kula da waɗannan masu larurar amosanin jini. Kuma a wajen a jawabinsa ya ƙara tabbatar da cewa in sha Allahu har iya ƙarfinsa duk wani sikila da yake jihar Kano wanda ya shiga cikin tsarin zai rinƙa karɓan magani kyauta ba tare da ko sisin kwabo ba. To kaga alhamdulillahi wannan tsari ne da yake kusan mai matuƙar muhimmanci. Kuma a shi kanshi BHCPF wanda alhamdulillahi kusan jihar Kano tana ita ce kan gaba wajen zan ce enrolling, wajen shigo da al'umma domin su ci gajiyar shi wannan tsarin na Basic Healthcare Provision Fund, wanda kasancewar kusan har watan da ya wuce sai da daga ita hukumar da take bibiya take kula da ayyukan ita hukumar taimakekeniya, wato NHIA, National Health Insurance Authority, suka aiko da hukumar ta taimakekeniyar lafiya takarda ta jinjinawa a kan cewa aikin da ake yi ya yi daidai kuma ya dace, kuma ya zama na cewa jihar Kano ita take jagora a harkar shigo da mutane domin su amfana da wannan tsari na shi na Vulnerable Program wanda yake ƙarƙashin BHCPF. Kuma shi kanshi wannan tsarin ya saka kusan gaba ɗaya hukumar taimakekeniyar lafiya a yanzu haka akwai asibitoci sama da 600 wanda ake hulɗa tare da su. Baya ga guda 484 wanda suke yin tsarin nan na Vulnerable Program, wato na Basic Healthcare Provision Fund. To kuma akwai general general hospitals da muke da su wajen aƙalla kusan guda 42 ne. Sannan kuma akwai private asibitoci na masu zaman kansu wanda su ma kuma aƙalla sun kai wajen 92 wanda suna cikin tsarin nan, kuma da su ake gudanar da wannan al'amari na kula da lafiyar al'umma.
To Darakta, mu tsallake formal sector don wannan na ma'aikata ne, 'yan gata ne, mu mayar da hankali kan wannan informal sector. Ta yaya masu ƙananan masana'antu irin su awara za su ci moriyar wannan shiri, tunda na ga shi ne kusan mutane su masu ƙananan sana'o'in ba su san shi ba, to ta yaya za su amfana da wannan shiri?
A gaskiya dama wannan tsari gaskiya tsari ne da yake mai matuƙar muhimmanci saboda daidai gwargwado domin cimma ƙudurin da ake da shi na tabbatar da abu ya tafi daidai. Ita mai girma jagorar ma'aikatar Dr. Rahila Mukhtar a lokaci zuwa lokaci tana sahalewa musamman gungun daraktoci domin mu duba wace jiha ce wanda tunda tsarin nan na taimakekeniya ana gudanar da shi a gaba ɗaya ƙasa, a gaba ɗaya ƙasa ake gudanar da shi. Duk wata jiha tana da tsarinta. To ta sahale a je mu duba mu ga wace jiha ce take yin abin kirki a wannan tsarin domin mu je mu yi, mu koyo, mu ga ya suke tafiyar da ayyukansu. To wannan lokacin ne ya sa muka samu dama muka je, mun je kusan jihohi aƙalla, duk da kusan duk shekara muna zuwa aƙalla wajen jihohi guda uku haka zuwa wannan. To aƙalla mun je wajen jiha wajen shida ko bakwai. Abin da ya kama daga jihohin kudu irin su Delta, su Ekiti, su Lagos ita kanta, Su abin da ya taho kuma nan haka ya kama su irin su Nasarawa, su Katsina, su wannan duk mun je mun ga yanayin yadda suke tsarin. Wato tsari ne da yake wanda za ka ga cewa wanda su kansu mutanen da suke irin waɗannan sana'ar da farko za ka ga cewa suna da ƙungiyoyi nasu masu ƙarfi, wanda za ka ga musamman in suka ga dama a wasu jihohin aka ga dama yanzu sai a tashi da yajin aikin biredi, a ce ba za a sayar da biredi ba, kuma ba wanda za ka ga ya fito. To ka ga wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci. To alhamdulillahi a nan ma jihar Kano akwai hukuma da mai girma gwamna ya kafa, wadda ina ga ofis ɗinta wajejen ko Farm Center ne, wanda take kula da masu tallan bakin kan titi. To shi jagoran wannan ma'aikatar akwai sanda ya zo da kansa ya same mu akan cewa to shi yana yi wa wa'annan masu tallan kan titin, masu sai da dabino, masu sai da waifan mota, masu sai da goro, yana yi musu rijista. To ta ya za a yi ya zamana cewa mun shigo da su? Muka ce to ai dama mu kaya ne ya tsinke a gindin kaba. Mun daɗe muna ta bin ƙungiyoyinsu daban daban daban, wanda a cikin ƙungiyoyinsu da muke ta bi akwai ƙungiyar masu adaidaita sahu, wanda suka zo suka same mu, muka zauna aka yi tattauna ya za a yi abin ya tafi, har muka samu matsaya akan cewa to tunda kuɗin nan da ake biya na shi shigowa informal sector nan kuɗi ne da yake mai araha, ₦12,000 ne kacal. To amma kasancewar irin masu 'yan ƙananan sana'a lokaci guda mutum ka ce ya fito da 12,000 zai ga kamar jarin nasa za ka yi wa gibi. To sai muka ce a tsakanin ƙungiyarsu su kansu muna so su amince su samu wanda zai rinƙa tarawa. Yau maybe ka kawo 200, gobe ma in ka fita ka kawo 200, a haka a haka a haka kamar adashi. Daga lokacin da kuɗin suka cika 12,000, to mu sai a yi mana magana, mutum sai ya zo sai mu mishi rijista, shi kenan ya shigo ciki. To alhamdulillahi mun samu wannan damar sosai, kuma wannan ya taimaka gaskiya wannan. Sai kuma 'yan masu harkar GSM, masu harkar waya na Beirut Road. Na Farm Center dai ba mu wani wannan da su ba, amma waɗanda suke Beirut Road su ma ƙungiyarsu ta zo, wanda muka zo aƙalla kusan jagororin sai da suka tara kusan duk masu gadin da suke Beirut Road nan na shaguna, suka tattaro su gaba ɗaya suka biya musu wannan kula da lafiya. Wanda a lokacin kusan mai girma kwamishinan lafiya da mai girma kwamishinan cinikai su suka ƙaddamar da shirin wannan a Beirut Road ɗin, muka je tsakiyar kasuwa aka zo aka yi. To kaga ta wannan ma mun samu gaɓa mai kyau. To kuma ta ɓangaren shi wannan shi ofis ɗin da yake kula da masu tallace-tallacen titi, shi kanshi ya kawo mana ƙungiyar masu yin gurasa. Su ma haka suka zo, muka zo muka zauna aka yi magana, muka zo aka shigo da su ciki. To da yawa wani lokacin idan mutane suka tashi shigowa akwai tambaye-tambaye, tambayoyi da yawa da suke yi, wanda yawanci wani yakan ce to wane asibiti ne ma wannan? Wanda kai tsaye dama duk wanda ya zo za mu gaya maka abin da ake kira rights and privileges na shi enrollee. Za mu gaya maka. Na farko za mu gaya maka cewa kai ne kake da wuƙa da nama akan asibitin da za ka zaɓa. Ba wanda zai danna ka ya ce lalle lalle sai ka zaɓi wannan asibitin. Sannan na biyu kuma kana da iko da dama bayan ka zaɓi asibiti kuma ka iya nema ka canja, kuma za a canja maka. To amma kusan zai zama na cewa aƙalla sai ka yi wata 6 kana asibitin sannan ne Zai zama na cewa Ka samu damar canjawa.
Ka canja.
Sannan kuma banda haka, za mu gaya maka cewa kana da dama wajen kula da lafiya har kwanciya. Kamar yadda muka sani, tsarin kula da lafiya a ƙasar nan matakai uku ne. Akwai primary care, wanda ake shine kula da lafiya na farko, sai kuma secondary care, kula da lafiya na gaba, na babba, sai kuma tertiary care, shine kuma ƙarshen kula da lafiya a asibitin ƙwararru.
Na farko.
To a nan mun san cewa kula da lafiya na farko duka muna da, kamar yadda na faɗa ɗazu, duk kowace mazaɓa, kowace local government, a kowace mazaɓa muna da asibitin da muke hulɗa da shi. To kaga kuma kowane asibiti, kamar yadda muka tsara su kansu asibitin mazaɓin, wanda yawanci wani lokacin ana ce musu asibitin shaka tafi, amma na san ba haka ba ne. Yawanci su kansu ana samun biyan buƙata sosai fiye da wasu ma manyan asibitocin.
Gaskiya kam.
Kurin dai dan muna ganin su kusa da kusa ne muke raina su, kuma ma'aikatan ma muna ganin su ai abokananmu ne da waye, shi yasa muke raina su. Amma wallahi yawanci wani lokacin kula da ake samu a irin wannan ta fi ta wani private ɗin. Tunda su dai ma'aikatan nan ɗin da suke nan ɗin su ne idan sun tashi za su tafi private ɗin su je su yi aiki a private ɗin. To kaga haka gara ka same su ma fresh lokacin ba su gaji ba kafin su je private ɗin. Dan da yawa lokacin da za su je aiki a private hospitals ɗin sun riga sun gaji.
Gaskiya kam.
Wani daga ya je duk inda ya riga ya ɗan yi wuru-wuru zuwa zai ya kwanta ya ta bacci. Saboda jiki da jini ba wannan ne.
Ina son hutu.
So saboda haka wannan abu ne da yake da matuƙar muhimmanci. To shi wannan harkar informal sector ɗin gaskiya, baya ga haka ka duba girman jihar Kano, za ka ga cewa a gaskiya muna da babban ƙalubale. Saboda kamar yadda ƙididdiga ta nuna, gaba ɗaya tun da aka ƙirƙiri ita hukumar nan tamu ta taimakekeniyar lafiya zuwa yau, mutanen da muka shigo da su cikin tsarin nan, wanda ya kama daga formal sector ɗin zuwa informal zuwa vulnerable ɗin, muna da aƙalla mutum 1,187,119. Wannan shine lambar da muke da su, wanda in a harshen harkar taimakekeniya ne zan ce musu lives. Wannan su ne lives ɗin da muka yi enrolling. Wannan kuma lambar tamu da muke da ita a gaba ɗaya Najeriya mu ne na uku.
Aiwa.
Eh, a yawa. Daga jihar Delta da take a gaba, sai jihar Lagos, sai jihar Kano. To babban abin da kuma yake dawo da mu ƙasa shine shi wannan adadin idan ka ɗora shi a kan adadin al'ummar jihar Kano, to sai ka ga cewa ba a yi komai ba.
Ba wani nisan Gaskiya.
Gashi kuma so muke a wayi gari a ga cewa aƙalla an samu kusan fiye da kashin wannan, tunda yanzu gaba ɗaya masu lissafi in suka ɗora lissafin adadin population ɗin jihar Kano da kuma adadin waɗannan da muka lives ɗin nan da muka yi, bai fiye baka 5.3% ne ba gaba ɗaya. To kaga ko ana maganar kashi 100, kana maganar 5%, to ai tafiyar Da saura sosai.
Da saura.
To wannan shi ya sa wannan, amma kuma idan ka duba wani abu wanda gaskiya a wannan gaɓar dole zan gode ma mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da ya duba ya zaɓo zaƙwaƙurar ma'aikaciya, wato Dr. Likita Dr. Rahila Muktar, ya kawo ta ta jagoranci hukumar KACHMA. Dalili shine wato daga zuwanta zuwa yau, percentage ɗin increase ɗin da muka samu na enrollment, mun samu kashi 139, wato 139% increase muka samu. To kaga Abin ma ya wuce lissafin, ya riga ya wuce fiye ma da inda kake tunani. Saboda da a lokacin da wannan gwamnatin ta shigo mulki, gaba ɗaya lissafin da ake da shi, mutanen da aka yi daga formal sector zuwa basic ɗin zuwa vulnerable, gaba ɗaya mutanen da aka shigo da su mutum 400,000 ne da 97,262. 400,000, ba su kai ma 500,000 ba. To amma yanzu a yau mutanen da aka shigo da su, su ne wannan alƙalaman da na faɗa, sun kai 1,187,119. To kaga ta ninka, an yi da ɗan wani ɗoriya a kan ƙarin da aka samu. Wanda kuma a ɓangaren shi basic ɗin nan, ƙarin da aka samu na ƙoƙarin da aka yi, aƙalla an samu ƙari kusan kashi 434%. Wanda a lokacin da ta zo jagorancin hukumar, ta zo a lokacin muna da mutum 108 su suke kan 108,664 su ne suke kan tsari na basic health care. Amma a yau muna da mutum 580,484. To kaga tazarar ta yi yawa sosai. Wanda wannan duka ya samu ne saboda hangen nesanta. Kuma wani tsari da ta fito da shi, wanda kuma shi ma kuma tsari ne da yake under vulnerable program, shine tsari na custodial home. A yau kusan duk wani wanda aka tura gidan gyaran hali, muna zuwa mu je mu yi enrolling ɗinsa a shigo da shi cikin tsarin.
To a nan tambayar take.
Eh.
Mutumin da ke gidan gyaran hali, ta yaya zai iya amfana tun da ka ga misali masu ƙananan sana'o'i sai sun biya 12,000?
Eh.
To shi kuma da gidan gyaran hali ba wata sana'a yake da zai samu kuɗi ba. To ta yaya zai iya shiga wannan domin cin moriyar wannan?
Su wanda suke gyaran hali suna cikin equity program ne. Wato tsarin da gwamnatin jihar Kano wanda KHETFund take ba da kuɗin, da shi ake saya musu magani. Saboda duk wanda yake gyaran hali mutum ne mai rauni, mutum ne mai neman taimako. So kake ka gyara mishi tarbiyya domin ya zama mutum nagari, ya dawo cikin al'umma. To wannan dalilin ya sa daga Kurmawa zuwa Janguza zuwa Wudil zuwa Dawakin Tofa zuwa Sumaila, duk inda gidan gyaran hali yake a jihar Kano, duk an yi enrolling ɗinsu. Kuma wannan dalilin ya sa ita hukumar kula da gidajen gyaran halin sai da ta karrama ita mai girma executive secretary ta KACCIMA a kan wannan, sannan kuma ta yi umarni da cewa tana kira duk jihohi kowa ya biyo tsarin jihar Kano. Sannan kuma da yawa wasu za su ce to ai wani ya shiga yau sati ɗaya ne wannan ɗin hukuncin nasa zai fita. To babban abin da yake faruwa shine duk sanda wanda ya zo zai fita, za a tambaye shi to wane unguwa kake? Wane asibiti kake so a canja ma? Zai yi magana, sai a canja masa asibitin garinsu, asibitin unguwarsu. Daga asibiti, tunda mun riga mun san cewa a cikin kowane cikin gidan gyaran hali akwai asibiti a ciki. Kowane gidan gyaran hali yana da asibiti. Idan kuma abu ya girmama ne ake yin referral domin a kawo su babban asibiti domin su ga ƙwararren likita. Amma ko ina suna wannan, to duk wanda ya riga ya yi wannan haka za a zo a yi wannan. Kuma banda su waɗannan ɗin, akwai social homes da muke da su. Wato gidan gajiyayyu, gidan tsofaffi, gidan yara, gidan yara masu rangwamen hankali ɗin nan. Duka su ma sun shigo cikin wannan tsarin ta ɓangaren SEMA.
To su kuma kaman irin ta masu buƙata ta musamman da gidan tsofaffi, social welfare, su ta yaya za su amfana daga Wannan hukuma.
Su ma kowane gidaje yana da dispensary. Wanda dispensaries ɗin nan su ne muka kira hukumar NHIA ta je ta yi accrediting. Ta zana musu kayayyakin da ake buƙata wajen kula da lafiya, suka sayo suka saka a wajen. Sannan kuma muka je muka yi enrolling su ma'aikatan su waɗanda suke cikin gidan. Sannan da muka yi enrolling ɗinsu, sannan ake tura musu kuɗin sayan magani domin ya zamana cewa ba sai an zo riɓi-riɓi ba kamar a ce gidan yara. Ba sai an zo ana ta wahalar ina ma motar da za a je a kai su ba lafiya ba, yaro ba lafiya, jariri ba lafiya ba. To asibitin da yake cikin gidan, a nan ne muka nemi cewa lalle lalle a samu jami'in lafiya, wala Allah likita ne ko ciwo ko kuma wani nurse haka ko babba. Su kuma su ne a haƙu da za su duba su ga idan matakin ya kai cewa ya wuce ƙaramar kula, dole ana buƙatar ko admission ko wannan, za su turo hukumar KACHMA domin karɓar abin da ake kira authorization code. Wanda authorization code ɗin nan shine abin da yake rabewa tsakanin primary care da secondary care. Duk wanda za a yi wa secondary care dole ne sai an karɓar masa authorization code. To magana authorization code ɗin nan da yawa muna samun ƙorafe-ƙorafe a kan shi. Wanda yawanci wasu a da saboda yanayin wala Allah saboda yanayin aiki ne da yake yi wa ma'aikatan lafiyar yawa. Idan har batu ya kama cewa za a nemi authorization code, sai su ce wa mutum ai ka je gobe ka dawo. To mara lafiya fi sabilillahi baka san da yadda ya janyo jikinsa ya zo ba, ai ba za ka ce ka je ka dawo ba.
Gaskiya ka.
Wani ba mamaki yana fita yana barin wajen ma zai yanke jiki ya faɗi shi kenan.
Gaskiya.
To wannan ta sa muka zo aka gyara tsarin. Aka gyara aka da yake a ita cikin hukumar muna da call center. Call center ɗin nan suna aiki ne dare da rana kamar asibiti suke aiki. Shift ake yi guda uku. Akwai masu safiya, akwai masu afternoon, akwai kuma masu night, akwai masu kwana a cikin hukumar. Aikinsu kurin ansa waya na ƙorafe-ƙorafe. Wala Allah wani ya tura code ɗin bai je ba, za su karɓa, za su nemi ofisa ɗin da yake ya dace su tura masa, shi kuma nan da nan zai duba. Masu bayar da code ɗin ko wallahi zan ce maka in ba ɗan ƙaramin kwana ba, to kusan abin ya riga ya shiga jikinsu ko da yaushe. Akwai mata a cikinsu wallahi akwai wacce girki in tana girki ma waya tana kusa da ita. Tunda da waya ne ake turawa sai a tura a wannan ɗin. Akwai su da yawa sun riga sun saba. To shi yasa daidai gwargwado abin da ya shafi ƙorafi, abin da ya shafi wannan, to kuma ma yanzu saboda a inganta abin sai ita mai girma executive secretary sai ta samo wasu ma'aikata daga cikin ma'aikatan gidan aka tura su manyan asibitocin nan. Murtala da Nasarawa da Khalifa suna nan. Daga zarar batu ne na neman code suna nan, a nan za a nema a lokacin za su bayar, minti 1 ne. Shi yasa sai ya zama na ƙorafe-ƙorafen da yawa sun ragu.
A za mu zo batun ƙorafi.
Eh to muna nan, to amma wannan ɗin ma sai ya zama na cewa gaskiya abin ya ragu sosai sosai da yawa saboda ana samun biyan buƙata. Illa kurin asibitocinmu na karkara ne har yanzu muke fama da su, wanda su ma alhamdulillahi akwai tsari da ita hukumar KACHMA ta fito da shi wanda ya zama na cewa komai an yi digitalizing ɗinsa. Waya ce kurin za ka duba a jiki, daga mara lafiya ya zo kurin za ka saka lambarsa. Kana saka lambarsa hotonsa zai fito gaba ɗaya da duk bayaninsa. To idan kana so code ne za ka nema masa, akwai waje a cikin waya inda za ka yi rubutun. Kurin kana neman code ga procedure ga wannan. Shi kenan ka tura. Su kuma masu ba da code ɗin za su duba su ga eh ya dace shine mutumin nan, shi kenan kurin za a turo. Ana turowa kurin za ka ba mutum a wannan.
To alhamdulillahi, wannan tsarin ya taimaka sosai. To akwai tsari muhimmi wanda mai girma executive secretary ta zo da shi, wanda shi ma ya taimaka a harkar vulnerable ɗin nan da kowane tsari. Shine tsari na RRT, wato Rapid Response Team. Wannan tsarin kusan tsari ne da yake da yawa mun samu ƙorafe-ƙorafe ta wajejen 'yan majalisa, ta wajen mutanenmu da suke karkara, cewa ai ku duk harkar aikin KACCIMA a cikin birni ne kurin, a nan kuke aikin ku, mu a karkara ba ma wannan. To dalilin da ya sa aka fito da tsarin kenan. Shi tsarin yana kula da marasa lafiya da suka daɗe ma a kwance. Irin wanda za ka ji an ce wani shekara 2 bai fito waje ba, waye bai wannan ba da wannan. To shi duk inda aka samu labari ko haɗarin mota, cewa ga wani ya sun yi haɗarin mota ba a san daga ina yake ba, ana wannan, to zuwa muke da mota mu ɗauko mutum har cikin gida za a je a ɗauko shi, a je a kai shi asibiti a kwantar da shi.
Kuna da wani layi ne na musamman da za a kira ku in idan hakan ta kama za a kai wannan mota, ko a'a ku ne a kan kanku?
Eh, ai mu layukan KACCIMA suna nan a ko da yaushe a cikin takardun da ake rarrabawa, a cikin kuma duka wannan ɗin. Amma mafi mahimmanci kusan akwai jagora wanda yake kula da wannan shirin, wanda kusan duk wayoyi suna zuwa daga wajensa ne, wanda kuma wannan tsarin wallahi mutane da yawa sun wannan da shi, sun yi na'am da shi kuma an samu nasara. Kuma tsari na gaba da nake so na yi magana a kansa shine wani tsari shi ma wanda kusan shugaban hukumar tace fina-finai ya zo ya kawo bayani akan cewa to akwai mutanensu 'yan industry wanda da yawa daga ciki, musamman waɗanda suka daɗe suka wanda su ne ma asalin kafa ita ƙungiyar nan ta Kannywood wadda ake kira masu wannan, wallahi da yawansu yanzu wani in ka gan shi ma ba za ka so ka ƙara juya ka gan shi ba. Saboda sun yi abu ne don kishi, ba abin da suka tara, 'yar naira 50 in ka ba su za su zo su shiga su yi ma scene ɗin da kake so su tafi kurin. Su abin kishin a gyara ne yake wannan yake ya kawo magana cewa da yawansu suna nan ba lafiya. Sai dai a yi ta a tara ma wannan, a tara ma wannan. Wallahi ya zo aka zauna hukumar, ita mai girma executive secretary ta fito musu da tsari, aka fito da tsari wanda tsarin ana kiran shi Kannywood Abba Care Program, wanda kusan a hankali kusan abin da aka ɗau alkawari duk wasu wanda suke cikin industry, Musa mutanen crew, mutanen waye, a hankali duka za a shigo da su tsarin. Kuma za a kula da su kyauta ba tare da ko sisin kwabo ba, kamar yadda aka fito da tsarin. To kaga babban abin da muke son al'umma su gane shine shi tsarin KACCIMA ba wai ma'aikata ba ne kaɗai. Tsari ne na al'ummar mazauna jihar Kano. So ko me kake yi idan ka zo hukumar KACCIMA tana da tsarinka, wanda akwai tsari na ɗalibai ma ban ma yi magana a kan shi ba. Shi ma tsari ne mai zaman kansa wanda tsari ne da yake under formal sector.
'Yan sakandare ko 'yan jami'a ko 'yan firamare?
Su ai 'yan makaranta da ta gaba da sakandare. Dalilin shine ai duk wani ɗan sakandare za ka tarar cewa bai kai shekara 18 ba. To mafi akasari suna cikin dependence ɗin iyayensu.
Iyayensu.
So duk wanda ma ka kira ka zo ka wannan sai dai ka ga duplicate ma. To shi yasa sai muka ce to su kuma waɗanda suke makaranta ta gaba da sakandare sun wuce shekara 18. Saboda haka to su tsarin ya shafa, wanda a yanzu kusan jami'ar Northwest University ta shigo. Jami'ar Aliko Dangote tana nan kan hanya ana magana in sha Allahu su ma a ko da yaushe za ta shigo. Amma wannan makarantu kuwa na kula da lafiya, abin da ya kama School of Health Technology, School of Nursing, Madobi waye, duk suna cikin tsarin.
Yes. Nursing. Midwifery.
Wanda su kansu an yi accrediting asibitocin makarantar, kuma an zo an duba muna tura kuɗi domin a sai maganin.
Ya zamana cewa yaro ba sai an tsaya ana ta a'a a ɗau yaro a kai shi gida ba, duk kula da lafiyar da yake buƙata yaro za a yi mishi. In ma referral ne daga asibitin makarantar, za mu ba da code, za a yi referring yaro a kai shi Murtala ko wannan ko duk wani general hospital da ake buƙata domin ya zamana cewa an sami kula da lafiya.
To, masu kallon mu da sauraron mu, kuna da sauraron wani shiri kai tsaye daga nan gidan talabijin ta Abubakar Ikita na darakta na plan na hukumar taimakekeniyar lafiya, Malam Sadiq Imam Abdullahi, inda tuna akan ayyukan wannan hukuma da yadda za a mutum ya amfana da kuma irin ayyuka da kuma waɗanda suke amfana da kuma yadda wannan hukuma take ba da gudunmawa, inda ƙungiyar International Society of Media in Public Health and Gender Health for Strategic Partnership suka ɗauki nauyin wannan gudanar da wannan shiri da muke gabatar muku. Za mu buɗe layin domin ba masu kallon mu da sauraron mu damar kiran waya domin jin ƙarin haske a irin wannan ayyukan hukuma da yadda mutum zai amfana ko kuma irin asibitin da ya kamata ma mutum ya je da kuma irin aikin da suke ba ma a nan karkara ba, a cikin birane ba, har ma da karkara, da kuma waɗanda ake sa rai za a shiga da su cikin wannan tsari. Lambar wayar ita ce 08169392662. Zan maimaita: 80169392662. Za a iya samun mu kai tsaye idan an kira wannan layi.
Yauwa, wani abu ma da na so na ƙara shine wato abokanan zamanmu, kaga ƙungiyar CAN, ƙungiyar Kiristoci ta wannan, su kansu sun kawo mutanensu, sun zo an yi enrolling ɗinsu, wanda takakkiya muka yi har zuwa cikin coci muka je aka yi musu bayani gamsasshe, kuma suka zo suka turo mutanensu aka zo aka yi enrolling ɗinsu, suna cikin wannan tsarin.
Ta ƙasa reshen jihar Kano. Darakta, ga wayar nan. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam, da wa muke magana?
Hello?
Eh, da wa muke magana? Muna jin ki. Hello? To, layin da ya katse.
Kuma ban da haka, akwai tsari da har yanzu ita sabuwar ita executive secretary ɗinmu ta fito da shi wanda ake kira ethical health financing, wato ƙungiyoyi na waƙafi. Akwai ƙungiya da ta tallafa ma ƙungiyoyi a ƙananan hukumomi suka yi wato Waƙaf Foundation.
Okay.
Wato waƙafi dai kamar yadda muka sani cewa mutum ya ɗauki jingar kuɗi ya bayar domin a yi wani abu na al'umma su amfana.
Na musulunci. Ya ba.
To duk kusan ƙananan hukumomin nan sun yi wannan ƙungiyoyin, wanda kuma da yawa daga ciki, musamman ƙungiyar da take Ungogo, sun zo muka ɗau muka suka biya aka zo aka saka musu mata da ƙananan yara mutum 150.
Mm.
Sannan akwai ƙungiya ita Waƙaf ta kamar Dawakin Kudu, wanda su kuma suka ce mata masu ciki, suka tattara su muka je muka yi enrolling ɗinsu suka shigo cikin tsarin.
Mm.
Sannan irin su kamar a Gaya, su ma Gaya sun yi, suna nan da yawa, wanda a lokacin abu ne da yake wanda muka je muka samu manyan malamai suka ƙara bayani a kai, wanda mun je har masallacin Alfurƙan, wanda Professor Ali Umar a lokacin yana huɗubar Juma'a ya ƙara yin cikakken bayani akan cewa tsarin nan na taimakekeniya tsari ne da yake alta'awun ne, wato wannan ya taimaka ma wannan, kuma abu ne da yake idan ka riga ka saka, tunda ƙwarya ne, duk abin da ake taimakawa da shi a ƙwarya ake saka shi.
Mm. Mm. Gaskiya.
To a ƙwarya kuma idan aka saka a nan ne za a tattara, wanda da yawa wasu da suna tunanin kamar ai in aka saka aka saka ai kuɗin a hukumar yake, to kuɗin baya zama a hukumar. Daga ya shiga cikin wannan akushin hukumar za ta ɗauka, kuma to duk asibitocin da aka zaɓa gaba ɗaya za a tura kuɗin.
Mm.
Shi yasa da yawa lokacin zuwa lokaci Muke yawan zuwa ziyara na supervision, wanda za mu je mu tarar cewa wani lokacin ga yanayin kuɗin ya shigo da yawa lokacin da ake ta maganar ba magani ba magani ɗin nan, wallahi da yawa da muka je muka ga cewa maganin ne ake.
Hello, salamu alaikum.
Assalamu
Amin alaikum salam, da wa muke magana?
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam, da wa muke magana?
Barka da
Da wa muke magana?
Kuna magana da Sheka.
To Hafsat daga Sheka, me tambaye ki ga darakta na hukumar taimakekeniyar lafiya?
Muna jin muna muku fatan alkhairi, muna jin daɗin shirye.
To madalla, mun gode.
Muna
Darakta, na mai kai baya. Abin da ya ɗan ban sha'awa da yadda ƙungiyoyin kan suka shigo wannan shiri na taimakekeniyar lafiya, ba kuma ba mu bayanin shigarsa ba, inda akwai ƙungiyoyi da dama da ba su san su ma za su iya shiga wannan shiri ba. Hakan zai ba su dama yanzu suke kallon mu suke sauraron mu domin ganin su ma sun shigar da kansu wannan shiri.
Wato akwai kamar ƙungiyar marayu wanda su ma suna da jagoranci. Tun da muka samu labarinta muka yi musu magana cewa su kawo mutum 10,000. Muka zo aka yi taron ƙaddamarwar a makarantar SAS. Aka zo kowa muka ƙara yin bayani a lokacin saboda jin ƙai ma na wannan ɗin, wallahi exercise book ita executive secretary ta sa aka kawo ta rarraba ma yaran, saboda da yawa daga cikin yaran 'ya'yan marayun za ka tarar cewa duka suna shekarun zuwa makaranta. Wallahi haka ta zo ta rarraba musu littattafai, aka zo kuma aka shigo da su tsarin, kuma yanzu suna nan suna amfana da tsarin kyauta. Banda wannan da aka yi wannan ƙananan hukumomi, haka muka bi duk inda muka ji labarin gida na marayu, saboda akwai ƙungiyoyi da yawa da ake taskace marayu, ake kula da lafiyarsu da bibiyar rayuwarsu da kuma yanayin yadda za su ji daɗin al'amuransu. Wallahi haka muka bi ƙauyuka da yawa, mun je Gabasawa, akwai ƙungiya, wata ƙungiya nan da su ma ana kula da marayun, muka je muka wannan. Haka muka je wace ƙaramar hukuma ce ne ma? Na manta gaskiya sunan ƙaramar hukuma, amma kusan duk wata ƙungiya da ta tunkare mu, in sha Allahu za mu zo a zauna mu ga tsarin da ya dace da su. Wanda kamar yadda na gaya maka, kowane irin mazaunin jihar Kano ne, in sha Allahu muna da tsarin da ya dace da kai. Wanda kamar yadda kowa ya sani, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya furta cewa shi tsarin nan na taimakekeniya ya zama wajibi ma ga kowane mutum.
Ɗan ƙasa.
Kuma mu ma kanmu za mu gane, ga masu tafiye-tafiye sun sani cewa duk ƙasar da za ka je yanzu in sha Allahu bayan ka biya kuɗin biza akwai kuma kuɗin inshora.
Inshorar lafiya, ƙwarai kuwa.
Dole ne. Dole ne sai ka biya wannan. To ka ga me yasa kai kuma a ƙasarka ga tsarin shi ya fito, an fito da shi kwashe-kwashe ma ba tare da wani wahala ba kuma cikin 'yan kuɗaɗe ƙanana. Saboda wallahi yanayin yadda muka samu kanmu a nan, akwai wani maƙocina da wani yaro da aka yi min magana ba shi da lafiya. Na zo da tsakar dare, na zo na fita da mota muka je aka kai shi emergency, aka kula da shi aka wannan. Wallahi zuwa kwana 2 da yaron nan ya yi a asibiti sai na ga yaro ya lashe wajen 25,000. Sai na ji cewa to da ma a ce ba da daddare ba ne abin ya faru, ai da kurin zan biya masa kula da lafiya ne a saka shi a ciki.
Darakta, a gurguje lokacin namu ya ja. Ba mu yi jawabi akan shirin masu amosanin jini wato sikila na Abba Care ba. Da wannan hukuma taku tana ba ƙaramin gudunmuwa take bayarwa wajen ganin cewa masu sikila sun samu magani kyauta da aka buɗe masa cibiya ma ta musamman a asibitin Murtala. To a gurguje, Me za ka ce wani hukuma take da su ko mutanen da ba su san da wannan ba yadda za su amfana da wannan hukuma, musamman masu cutar sikila?
To gaskiya ga masu cutar sikila, wadda ƙididdigar da muka samu a duk duniya, jihar Kano ita ce kan gaba wajen masu cutar sikila.
A duk duniya.
A duk duniya. Saboda haka wannan ne ya sa kusan muka ga cewa to ta ya za a yi wannan tsarin ma ya samu ya ɗore. Shi ya sa ya zamana aka fito da tsarin, kuma ka san duk tsarin da ka fito da shi dole ne kuma sai ka samu wasu shaƙiyyai ta wani ɓangaren, su kuma suna so su ga sun ci dunduniyar abin. Dan daga cikin masu kula da masu ciwon akwai wayanda muka kama wanda in sun karɓi maganin sai su je su siyar. Wallahi in sun karɓa kyauta sai su je su siyar. Tashi guda muka cire su daga cikin tsarin. To saboda haka mu dai har yau har gobe ƙofa a buɗe take. In ka je asibitin Murtala akwai santa nan da za a yi duk wanda yake da yaro wanda yake sikila za a shigo da shi cikin tsarin. Idan ka je asibitin Khalifa Isyaku Rabi'u nan ma akwai. Idan ka je asibitin Muhammad Abdullahi Wase nan ma akwai santa. A hankali a hankali muna so mu ga an fito da tsarin da mutanen da suke karkara, mutumin da yake Doguwa, mutumin da yake a Tudun Wada, ba sai ya shigo mota ya zo asibitin Murtala an yi enrolling ɗinsa ba. Za mu ga yanayin ta yadda za a fitar da santoci a irin General Hospital, tunda yanzu alhamdulillahi an samu ƙarin General Hospitals a jihar Kano. To za mu ga ta yanayin yadda zai zamana cewa duk wani General Hospital an samu jami'an da za su kula da wannan tsarin domin ya zamana an sauƙaƙa ma al'umma damar kula da lafiya. Saboda haka in sha Allahu a ko da yaushe ƙofar mu a buɗe take, kuma a ko da yaushe duk wanda yake ya zo, tunda aƙalla kusan a ƙididdigar da muka gani ma daga tsakanin shiri na basic zuwa wannan aƙalla mun yi enrolling kusan mutum 39,000.
Alhamdulillah.
Eh.
To darakta, muna godiya da wannan dama da kuma bai tattauna a tsawon sa'a ɗaya akan wannan. Muna fata nan gaba ma za mu samu wannan dama domin ɗorawa, nan da akwai abubuwa batu da dama bai zancen ma ƙalubale ba da mutane suke fuskanta da kuma mutanen ma ba su samu dama sun yi kira ba domin kawo ƙorafe-ƙorafensu.
Gaskiya, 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 gaskiya. Eh.
Muna godiya da hukumar International Society of Media in Public Health in Gender Chat in Gender Health Consortium Partner suka ba da gudunmawa wajen ganin ɗaukar wannan nauyin shiri da ya kawo gare ku masu kallon mu da sauraron mu, da kuma ita kanta hukumar taimakekeniyar lafiya da daraktan ta yi wakilta domin mana jawabi. Muna godiya. Masu kallon mu da sauraron mu, da haka shirin namu ya ja labule a wannan mako. A kasance da mu wani makon domin kawo muku wani sabon shirin. Kafin nan a sha kallo da sauraro lafiya.